Ɗan uwa, ba fa wai daɗewa a kan mace shine yake sa jin daɗi ba. Mata da yawa suna kuka sai mijinta ya fi awa 1, awa nawa, ko kai a cikin abokanai kai ta frown, kana cika baki, kana faɗin ai kai sai in yi awa 1 a kanta. Haba bawan Allah, abu ba da yaƙi ba. Me idan ka yi awa 1 kuma baka biya mata buƙata ba? Me ka yi awa 1 ka kawo ka tashi ita buƙatar ta baka biya ba? Wannan daɗewar ba ita ba ce. Idan minti 1 ka yi mace za ta kawo kuma ta ji daɗi, to ya fi a ce ka yi wannan awa ɗaya. Awa ɗaya ba shi ba ne ba. Ka san menene abin da za ka taɓa a jikin matarka ta ji daɗi. Wasu mazan za ka ga sun fara shafa matarsu, sun ji wannan ɗan yauƙi-yauƙi, sun ji wannan abu mai kamar majina na gaban mace yana fitowa, wai ai ta gamsu ta yi waye. Wannan ba gamsuwa ba ne, wannan ni'ima ake kiransa. Ana kiran da wannan ni'ima. Ni'ima ne, tana ɗan fara jin sha'awarta ta fara tashi ne, shine za ka ga wannan ya kawo. Wata mace in za ka kwana 1000 ka ne mata wasa, ba za ka ga wannan abin a tattare da ita ba. To shi isa maza da dama suke rasa tantancewa ne ko menene, wai sai su ce ai ta kawo. Ba kawowa ta yi ba, tana dai kan hanyar kawowa. Idan har ka san makamarka, ka san makamar aikinka, to matarka tana da cikakkiyar lafiya kenan. Wata in za ka kwana 1000 ka ne mata ba za ta taɓa kawo wannan ruwan ba. Shi isa wannan ruwan duniya ne, wannan ruwan daɗi ne, shine ake kiransa da ni'ima, ruwan yauƙin nan. Shine idan azzakarinka ya shiga zai samu dama ka ga ka caccake ta, ta ji daɗi. Amma ba wai ka daɗe a kanta ba, baka kawo ba. Sai ka ji kana ai kai ka kawo hawa na biyu sai da kai awa 2 ko awa 1 ban kawo ba, kawai cinta nake yi. Ita kuma za ta yi ta maka kuka, kana tunanin wai kukan daɗi ne. To ba na daɗi ba ne, na wahala ne. Ka tsaya ka san ina ne inda idan ka taɓa mata za ta rikice kuma za ta susuce. Sannan ka tsaya ka san wanne irin ci kake mata wanda idan ka buga, ka buga, ka buga za ta ji daɗi kuma za ta ji cewar eh kai fa namiji ne. Sannan kuma ba wai daɗewar ba, idan minti 10 ka yi ka kawo to za ka ji daɗi. Wani rashin adalci ma da maza suke yi, sai ka ga sun zo kawai mace, kawai ka dawo daga sallah asubarka, ka zo kawai ka samu mace ba wasa ba me ba me ba kissing ba wani abu. Wani namijin ma don rashin mutunci baya kissing ɗin matarsa, kuma ba wai rashin tsafta ba ne ba komai ba. Wani kawai zai kama dadumar ki ne kawai yana yi zai fara bugar ki, yana kawo zai tashi ya barki a gurin, ke kuma ko oho. Za ka ga namiji bai kai ba, amma mace ita yes ce, mace mai aji mai komai ta haɗu da wannan namijin kuma ta nace shi take so. Ba komai ya iya ba, kawai ya iya sarrafa ta kuma ya iya ci mata yanda take so. Amma sai ka ga namiji yes da shi, ga sutura, ga kyau, ga iya kwalliya, ga waye, amma sai ka ga mace ta ce ita baya gabanta saboda ai baya mata abin da take jin daɗi. To ku san ina ne inda za ku taɓa wa mace ku ji daɗi. Sannan wani namijin yana shiga ne ma ya kawo ɗin sai ka ga ta laƙume kuma ba za ta taɓa tashi ba. Ko me matar za ta yi mata. Haka zai haƙura ya je ya wanke jikinsa ya zo ya samu ya kwanta, ya bar matarsa da ciwon mara da takaici. Kullum tana tsaki. To ku san ina ne inda ya dace ku taɓa wa matanku domin da ta ji daɗi, kai ma kuma ka zama namiji a gidanka. Wannan ita ce taƙaitacciyar shawarata. Daga ƙarshe.
Kawai ban san lokacin da na juyo da sauri na fara sumbatan bakinta ba, ka fara shan baki. Mun fara shan bakinta. Ta cire yatsan ta guda ɗaya ta ƙara samun a cikin, ta ƙara samun yatsanta a cikin gindina. Tana ta motsawa, tana ta ƙwaƙulo, tana ta ƙwaƙulan gindina. Tana ta ƙwaƙulan gindina, ina jin daɗi, ina jin daɗi, tana ta ƙwaƙulowa. Tana sassamun shi da ƙarfi, tana samun shi can ciki, can ciki. Tana ƙwaƙulo shi. Ina jin daɗi. Muna ci, muna still muna shan baki. Sai ta daina shan bakin nan, kawai ta sa ta kama bakinta a jikin farjina. Tana lasan shi, tana kusan shi, tana saka harshenta a ciki. Sai na ji kaman yadda mijina ma ya saka burinsa na ji daɗi. Sai na ji abin da take min ya fi wannan daɗi. Ya fi wannan daɗi. To duk yadda ta mun shi, yadda ta mun na ji daɗi, ita ma haka na ce na mata shi. Na dinga saka mata yatsa, ita ma ina ƙwaƙulo ta, ina ta shashshan bakinta, ina ƙwaƙulo ta tana jin daɗi ita ma. Haka muka ƙara gamsar da junanmu sosai. To tun daga wannan lokacin sai ya zamto duk lokacin da gidanmu ba nan, duk lokacin da gidanmu ba nan, haka muke bi, muke magance damuwanmu. Ta haka muke samu muke magance damuwanmu. Idan ina jin sha'awa sosai, ita take magance mun ta wannan, ita ma in magance mata haka. Sai muka zo muna zaman lafiya sosai da ita. To kun san yau da gobe kana iya samun matsala da kishiya, ku ringa samun matsala tsakaninku. To a duk lokacin da muka yi faɗa da ita ko muka ɗan samu saɓani, sai kowa a cikin mu shiga damuwa, kowa ya shiga damuwa saboda idan ya zo yana cikin matsanancin sha'awa, ya san cewa wannan ɗan uwan nasa shi ne zai yi abokin zaman namu. Ita ta san cewa ita ce za ta magance ɗaya damuwa, ɗaya ma ita za ta magance, kowa dai shi zai magance, fiyar haɗuwa ta magance kowa damuwarsa. Har ta gane cewa tunda shi mai gidan namu yana tafiye-tafiye ne. Zai zo dawo ya same mu muna cikin farin ciki, muna abin da ya kamata. Har ya gane cewa ma irin ba mu damu sosai sai ya zo ya zauna ya ce mu ba. Ba.